Wanda zai ce Allah ɗaya ne sai ya yi haƙuri. Mafiya yawan annabawan Allah subhanahu wataala an kashe su ne akan wa'azi. Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahawa anfusukum istakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtuluna. Duk wanda hujja ta kare masa aka kai shi bango addinin sai ce to da za mu kashe wani. Shi sa Allah ya ce annabin sa fa sayakfikahumullah. Kuma an kulla kashe shi. Ai Yahudawa sun yi a gidansa, ba Yahudiya ta zo ta saci hanya ta saka masa guba a cikin abincinsa. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ya ce hatta ran da ya bar duniya yana kama cikin sa nan radadin gubar da ya ci a cikin abinci. Ibn al-Asam al-Yahudi ya masa sihiri. Aka jefa a rijiya, ga hadisin Abu Kare, duk da ya kashe shi kuma ba Yahudi ne. Har ya kai matakin abu sihirin ya yi affecting lafiyarsa. Saboda ƙarfin sihirin aka gashinsa aka ɗauka. Sai sa yana da hatsari ka yi aski ka zubar da gashi ko ina. Mai son sihirin ya samu gashin ka ya samu makamin ganin bayan kan dai ba Allah ya kare ka ba. Yasa ko aski za ka yi ko mai aka yi da gashin ka ka tattare. Wallahi in ba za ka gane ba tanta kayan ka. Ko tantewa kai ba a bari akwai fitina. Duk wani abun da ya fita a jikinka in aka yi sihiri ya fi tasiri. Kamar farcen ka ka yanke ka zubar ko ina, ko gashin ka yi ka zubar, duk abin da a jikinka aka cire shi. Dan za a kulla sihiri ya fi wa mutum kace-kace a rayuwa. Yau mazu Allah sihiri ya je sa ɗan gashi ya ɗauka aka haɗa sihirin aka sa a rijiya da ainihin kamar furen dibino. Saboda tasiri da dafin sihirin sanda ruwan rijiyar ya koma gaba ɗaya kamar an kwaɓa lalle za a yi lalle da mata. Ka je duk abin da ya sa silin gashi da furen dibino ko abin da ya kama da wannan ya shiga rijiya ya zama ruwan lalle, sai ka san dafin ya kai iyaka. Ba abin da ba su yi ba. A naman akuya da yake so an sa ci idansa an sa masa dafi a cikin naman akuyar da zai ci. So throughout rayuwarsa ba dare ba rana iyaye za a ga bayansa ne. Yakin Khandaq da aka yi an zo kashe shi ne. Yakin Badar da aka yi har gida aka zo kashe shi. Yakin Uhud kashe shi aka zo. Shi sa Allah ya ce fa sayakfikahumullah. Duk abin da suke ciki na saɓani da kai Allah ta'ala zai kare ka. Shi sa duk wanda ke riko da addini ya yi tunanin kariyarsa na farko shine Allah. Saboda shi mutumin da zaka dogara da shi, shi ma Allah ya riƙe. To Allah ta'ala zaka riƙe, idan Allah ya kare ka ka karo, idan Allah bai kare ka ba baka karo ba. Shi sa duk time da muke neman kariya to mu daga hannu mu roki Allah. Shine kariyar farko. Babu laifi in buƙata da kama ka kama kafa, amma kama kafa kashi ɗaya ne cikin dare, kashi 99 ka yi trusting addu'ar da kake roƙon Allah, dan shi Allah shine mai tabbas. Koma bayan Allah babu wani abin da yake tabbas.